Jarumar Kannywood Amal Umar ta nemi kotu ta hana mataimakin sufetan 'yan sanda mai kula da shiya ta ɗaya da kwamishinan 'yan sandan Kano da wani ɗan sanda mai bincike kama ta. Amal ta shigar da ƙorafinta a kotun jiha mai lamba 17 da ke Miller Road a Kano, da take neman a dakatar da 'yan sandan da yunƙurin sake kama ta. Rahotanni sun ce 'yan sandan sun nemi Amal ne bisa zargin damfara da ake yi wa saurayinta mai suna Ramadan. Wani mai suna Alhaji Yusuf Adamu ne ya yi ƙorafi ga 'yan sanda bisa zargin Ramadan ya karɓi kuɗi har miliyan 40 a hannunsa da zimmar kasuwancin sayar da wayoyi. Bayan da 'yan sanda suka kama Ramadan tare da soma bincike, sai ya ce ya siya wa Amal ɗin mota, sannan ya kama mata shago ya zuba mata kaya na miliyan 5. Ya ce ya kuma bata miliyan 3 domin ta biya wa mahaifinta wasu kuɗaɗe da ake bin sa bashi. Ya kuma bata wasu kuɗaɗe daban ta hanyar transfer. Hakan ne ya sanya 'yan sanda suka cafke jaruma Amal Umar tare da karɓe motar, sannan kuma suka ci gaba da bincikarta, abin da ya sa ta garzaya kotu. Yayin zaman kotun na ranar Alhamis, Barista Yusuf Ɗan Suleiman, lauyan Alhaji Yusuf Adamu, ya nemi a sanya su a cikin waɗanda ake ƙara. A nan ne mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya sanya ranar 16 ga watan Disamba mai kamawa domin duba buƙatar lauyan. Bayan fitowa daga kotun, Freedom Radio ta so jin ta bakin lauyar Amal Umar, wato Barista Adama Usman, amma ta ce ba za ta ce komai a lokacin ba. Wannan kenan, ku ci gaba da bibiyar Freedom Radio a YouTube da Facebook domin jin yadda za ta kaya.